Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, an fara zuwa inda ba a so a zo. Kalaman gwamnan Zamfara da ya ce ko shi zai iya kama Bello Turji a ƙasa da 24 hours, yanzu Sheikh Murtala Bello Asada ya yi zazzafan martani akan haka. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, Sheikh Murtala Bello Asada na ɗaya daga cikin malaman da ya fito ƙarara ya fito yake yaƙar batun sulhu da 'yan bindiga. Inda yanzu har ta kai ta kawo an fara masa barazana da rayuwa na cewar an fara ƙulle-ƙulle akan a kashe shi, sai a ce rikicinsa da Bello Turji ne ya jawo Bello Turjin ya kashe shi. Inda yanzu yake faɗar abin da ake ƙullawa, sai dai ya ce wallahi ba ku isa ku iya kashe Sheikh Murtala Bello Asada ba sai kwanan shi ya ƙare. Inda ya ce wallahi talakawa ku ci gaba da gaya wa Allah, addu'ar ku tana ta karɓuwa yanzu. Ga batun nan ya fara fitowa ƙarara daga bakin gwamnoni, kamar kalaman da gwamnan jihar Zamfara ya yi akan Bello Turji da kuma gwamnan Katsina, sai kuma uwa uba tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i, inda ya ce akwai masu ɗaukar nauyin su Bello Turji a cikin gwamnatin nan, amma da tuni an kawo ƙarshen 'yan bindigan nan. Inda Sheikh Murtala Bello Asada ya ce to idan kun isa ku kai shi ƙara akan abin da ya ce ɗin, akan abin da Nasiru El-Rufa'in ya ce. Ga kuma zazzafan martanin Sheikh Murtala Bello Asadan, ku saurara wanda ya yi.
Ina ganin sai mu tsaya nan. Amma dai daga ƙarshe abin da zan ce muna shine abin da mun ka saba yi na addu'a, mu ci gaba da addu'a. Allah dai yana karɓar addu'a bayan Allah. Kuma ku kun sani cewa ba wanda ya iya haka sai Allah. Abubuwan da Murtala Asada ka faɗi tun yana faɗi ne shi ɗaya, har yanzu an kai inda bai ko san adadin masu faɗi ba. Mi wannan ka nuna wa addu'ar talakawa tana karɓuwa. Ko yaushe abin da Murtala Asada ka cewa duk talaka ya sujuda ya faɗa ma Allah, Allah duk wanda adda hannu cikin ta'addancin da ake wa arewacin Najeriya, Allah ka tona mai asiri. To muna roƙon Allah ya ƙara tona mu turo zambirni asiri. Yanzu masu cewa a ɗaukan ma Murtala Asada mataki, a ɗaukan ma to yanzu har da manya a ɗaukan musu mataki. Har da manya a ɗaukan musu mataki. Kun ji jawaban wasu daga cikin 'yan siyasa. Gwamnan Katsina ya ce harin da an ka kai garin Mantau wanda an haka shi adadi fiye da mutum 30 cikin masallaci, ya ce awa 15 kafin a kai wannan hari sun sanar da kowace hukuma ta tsaro, saboda sun samu bayani na jami'an tsaro na farin kaya cewa fa ga halin da ake ciki. Daga ƙarshe duk sun sanar da hukumomi, amma bisa ba a yi abin da ya dace ba, saboda akwai wasu manyan banza waɗanda sun ka hana awa 'yan ta'adda kashin kajin buki. Muna roƙon Allah ya kare su. Kun ji abin da gwamnan shi ma Zamfara ya ce yau ɗin nan yayi jawabi, ya ce ya rance da Allah duk inda ɗan ta'adda ya zagaya cikin dazuzzukan Zamfara yana ganin hitace, yana ganin dawowa ce, amma bai da abin da ya iya yi. Ashe wannan yana nuna ni, yana nuna cewa 'yan ta'adda an san inda suke, an san wuraren da suke, amma umarni abba a basuwa. Ya ce wallahi inda yana iya bada umarni wata 2 ana kare wannan. Ashe akwai wasu da sun ka hana ko babu? Muna roƙon Allah ko suwa na Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Kun ji tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya dibi wasu 'yan siyasa ya ce wallahi kuɗi su hakum shi su kai ma 'yan ta'adda. To abinda muka cewa in kun isa ku kai shi kotu, ku zo ku gurhanar da shi kotu in ƙarya ta ya kai muku. Ya kamata ku sani cewa dama ta Allah ya ara muku, kuma na daɗe ina faɗi kabilanci a cikin yakin da aka da 'yan ta'adda arewacin Najeriya. Ba mun ce ya an ka zo an ka zargi wani a gasgasta ba, amma abinda muka cewa in wani yayi zargi a bincike shi ina dalilai ne na wannan zargin. Muna roƙon Allah ya ƙara tona muku asiri. Muna roƙon Allah wanda kun ka ci amanan mutanen arewa, muna roƙon Allah shi muku hukuncin da ya dace da ku. Abin da ya kamata ku sani, mun sha gani wallahi daga cikin 'yan siyasa, mun sha ganin su suna zuwa wurin 'yan ta'adda da sunan sun zo maganar sulhu. Kun san abin da suka ce wa 'yan ta'adda? Wallahi da yawa yawan su abin da suke cewa wallahi zalunta ku an kai, kuma mun san gwamnati ta zalunce ku. Tsakanin ku da Allah in ka ce ma ɗan ta'adda gwamnati ta zaluntai, ka ƙara shajja shi ko ba ƙara shajja shi ba? Mutum na yana riƙe da bindiga, yana da tawaga ta hi mutum 500 baya ne, ka zo ka ce mai wai wallahi amana ce an ka ci, to zaluntai. In ka ce gwamnati ta zalunce, in kun ce musu gwamnati ta zalunce su, mu ma wallahi ta zalunce mu. To hujja ta in gwamnati ta zalunce su ko makami kuma ba su ramawa ga gwamnati. Shi yasa mun ka ce muku babu wanda ya zalunci mutanen waɗannan yan ta'adda su Bello Turji, ƙarya ta haka. Wasu yan siyasa sun kai musu talkini su ɗora yaɗa cewa zalunta su an kai, shi yasa sun kaɓo makami. Don Allah ku haɗa nan, akwai wata makaranta da gwamnati ta gina ta ce wannan ta ɗiyan Hausawa ta banda ɗiyan Hillani. Mu nan bamu da area boys, ka tai kowace jiha yan kalare yan sara.
Suka ko ina akwai su, suna nan suna sabcen waya, suna saran mutane. Wasu da yawan su jahilai na, ba su iya arbiya ba, su iya boko ba. To shikenan sai a ce wai shikenan wai jahilci an ka ba wasu su. To wa gwamnati ta ba ilimi? Wa gwamnati ba ilimi? To wato abin da aka cewa mai uwa bakin murhu bai cin tuwo gaya. Yanzu wallahi in ka hijaki jahilci ka san ɗarme masu Bello Turji gindi an kai. To mu abin da muka so da su, abin da muka ci da su da waɗanda sun ka ɗarme musu gindi, Allah ya kare su. Ya Allah shi musu darka guda. Ya Allah ga Turji nan ya turji mutane, Allah ka turmuje shi. Ya Allah turuzan birni da sun ka ɗarme masu Bello Turji gindi, Allah ka turmuje su. Ya Allah ga mutanen jihar Sokoto cikin bala'i, yanzu Sokoto an yi mata zobe. Babu wani wuri inda zaka cewa zaune ake lahiya lau, ashe wai miyagu sun ka hana a yaƙi yan ta'adda. Muna roƙon Allah ya kare su, muna roƙon Allah ya kare su. Ga mutanen Zamfara can suna cikin bala'i, ya Allah ba su da kowa sai kai, muna roƙon Allah ka kawo musu agaji. Ga mutanen Katsina can cikin bala'i, ba su da kowa sai kai, ya Allah ka kawo musu agaji. Sannan ya ku al'umma talakawa arewacin Najeriya, waɗannan mutanen wallahi kuna da maganin su. Duk wanda kun ka sani bisa kujera, kujera aski ta mi an maganin su shine ku tahi ku yi rijista. Ku tafi ku yi rijista. Babu wata APC, babu wata PDP, babu wata ADC, wallahi duk gudana. Babu wata jam'iyya cikin su wadda za a ce yau ga jam'iyya kaza, duk ƙarya ta. Duk ɗan siyasar da ka ji ya ce muku su jam'iyyar su za ta kawo tsaro, ƙarya ya kai. A'a, ku tafi ku yi rijista, ku dibi duk wanda kuka gani da dama dama. Na faɗa muku 'yan siyasa iccen kabari na. Akwai na gari ga iccen kabari. To duk wanda kuka gani da dama dama sai ku taru ku jefa mai ƙuri'a, don in ɓannar tana kashi 100 ta dawo ko kashi 90. Amma waɗannan wada sun ka shirya shanya jinin mu, abin da wasu kaso wallahi in dai an ka ci gaba da haka duk ana kare arewacin Najeriya. Don haka abin da muka ci dama ta Allah ya ara musu. Kuma wallahi duk wanda kaga Allah ya ba dama ya zalunci, akwai ƙarshen lokacin. Shi na wani adibi yake cewa la tazlimanna iza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynullahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sanda kai kana da iko. Allah ya ara ma dama, kai umfani da wannan daman. Yan ta'adda ana iya kakkashe su. Don Allah akwai zalunci kamar ka zo ka ce wai mu yi sulhu da su Bello Turji, amma kuma a ba su da makamansu? Ku zo ku ga abin baƙin ciki yanzu Katsina, wuraren da ake sulhu, wai sai kaga ɗan ta'adda ya taho, wai ana ma hotuna da shi rataye da bindiga. Tsakaninku da Allah, in ka kira ɗan ta'adda kai yi sulhu da shi ka bar shi da bindiga yana yawo cikin gari, wa a hukuma? Akwai wanda ya isa hukunta? Don shi ka ganin ko motoci za su wucewa sai sun tsaya, ɗan ta'adda kwara biyu in suna bisa mashin, wallahi sai motoci sun jira sun wuce. Don Allah wa an ka bai suwa shugabanni kenan su? Sannan in kai sulhu da yan ta'adda ka bar su da makamansu, yanzu akwai wani hakimi da ya isa hukunta su? Sun isa su yi laifi a ce an kira musu wani ɗan sanda ya kamo su? To dama shirya abin an kai. Misali, kun zo kun nuna musu zalunta su an kai, kun dawo ƙarƙashin gwamnati kuma kun nuna gwamnati ta tura ku ku yi sulhu, kuma kun nuna cewa a'a ai mutanen nan a kira su a zauna da su. To mu abin da mun ka ce mista ba ku cewa su tuba. Ga su Bello Turji nan, duk hujji dalin da aka yi, don Allah ne ya illa yau Bello Turji ya taho ya ce ya tuba. Allah na karɓar tuban Bello Turji ko bai karɓa? To amma wasu miyagu Abbasu sun ya tuba, saboda haka abin da suka so sai sun yi mai mahita. Abinda mun ka ce Bello Turji ya hito ya tuba, in ya tuba ya dawo da daji, don ko ka tuba ka zama cikin mabannata. Ka turzan nan da kace guda 40 kana iya kiran su, ka kira su tare ku tuba, ku miƙa wuya ga gwamnati, ku miƙa makamai, ku dawo ƙarƙashin gwamnati. Mu ko sai mu haɗa ma gwamnati an zalunci mutanen wuri kaza da mutanen wuri kaza, gwamnati ta yi mi raddul mazalim. Ba wai shikenan gaban za ba. Na rance da girman Allah babu mai zuwa ya kashe ubana, ina gani na san kowane na, wai ka ce wai an yahe mai, kawo ubanka in kashe kai a yahe mai yahe. Saboda haka abin da nika ce muku azzalumai shine wannan adibi yake ce Allah tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sai da kake da iko. Misa fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, ƙarshen dai zalunci zai koma zuwa ga nadama, zuwa ga dana sani. Yanzu wallahi turu zambin ne suna nan sun rasa inda za su shiga, suna nan a kulla office din wanga, a kulla office din wanga. Yaya za mu yi mu hita da matsalar da? A to babu abin da an maganin ta illa a ɗauki mataki game da Murtala Asada. Na farko dai ko mu tura a halbe shi, mu yi hira da yan jarida mu ce wallahi mun san wannan makircin, mun san wannan makircin yana can. Annabi Salihu an ka kulla mai irin wannan makirci, Allah ya yi bayani. Sun ka fara irin wannan Murtala Asada kuma bai mutuwa sai ranar da kwana ne so a kare. Kuna fahimta? Don haka dai la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Me shahid a ciki? Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun Idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana ce yana addu'a. Dama Murtala Asada ya faɗa ma mutanen arewacin Najeriya ba su da maganin waɗanda azzalumai sai addu'a. Duk azzalumin da ya zalunce ku, Allah ya ba ku dama ku yi mai mugunyar addu'a. Manzo Allah ya ba ku dama ku yi mai mugunyar addu'a. In wani ɗan naira ta yi Allah mallamin wara wato an saba ma ahli sunna, sai a ce in ka haihu kawo hadisi. Aya na ce Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai sun bayyana mummunar magana sai ga wanda an ka zalunta. Abdullahi dan Abbas malami na ko ba malami ba? Mu ɗauko aljami'u li ahkamil Qur'ani, Imam al-Qurtubi da ya zo fasara aya ce Abdullahi dan Abbas ya ce mubahul liman zulima an yada uwa alaman zalamahu wa in sabara fa huwa khairul lahu. Ya halatta ga duk wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda an ka zalunce shi, in yayi hankuri shi ya zama alkhairi gare shi. Abul Fida Isma'il ibn Kasir a cikin tafsirul Qur'an al-Azim shi ma ya kawo fasara Abdullahi dan Abbas. Yanzu mun samu magabata ko ba mu samu ba? Ya Allah, ga wasu azzalumai nan sun zalunce mu, sun ɗare su Bello Turji gindi. Ya Allah, ka kawo musu haɗarin jirgi. Ya Allah, ka jarbe su da musiba. Ya Allah, ka sa musu tsoron matansu. Ya Allah, wanda sun ka jeho muna bala'i, Allah ka jeho musu bala'i. Allah, ka jarbe su da tashin hankali. Ya Allah, duk inda sun ka shiga, Allah ka wace laluran nan. Ya Allah, ka jarbe su da faɗuwa zaɓe. Ya Allah, ka jarbe su da faɗuwa zaɓe. Ya Allah, duk wanda yana da dama a yaƙi su Bello Turji ya kiya saboda wata manufa tashi ko ta duniya ko don siyasa ko kabilanci, ya Allah, muna roƙonka kai mai narka guda. Ya Allah, kai mai irin wanda tirela ka wa kwai bisa titi. Ya Allah, ka gwada mana shi ga hili. Ya Allah, ka haɗa kowane na ka haɗa shi da su Bello Turji. Akwai sauran magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin zazzafan martanin da muke ɗauke da shi. Da wannan muke addu'ar Allah ya tona asirin duk masu hannu a cikin ɗaukar nauyin 'yan bindigan nan. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.